Yadda wani boka ya ɗirkawa wata matar aure ciki a jihar Bauchi bayan ta kai 'yarta a yi mata magani. Daga Suraj na Iya, Kududdufawa. A yanzu haka wani boka ya zabgawa wata matar aure ciki a arewa maso gabashin Najeriya, wato a jihar Bauchi. Bokan ya yi wa wannan matar aure ciki ne a lokacin da ta kai 'yarta domin a yi mata magani. Tuni dai 'yan sandan jihar Bauchi suka kama wannan boka domin ya girbi abin da ya shuka. Kakakin rundunar jihar SP Ahmad Muhammad Wakil ya ce wanda ake zargin mai kimanin shekaru 32 na ƙaramar hukumar Tafawa Balewa ya yi amfani da kayan maye ne wajen gusar da hankalinta kafin ya yi mata fyaɗe, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na NAN ya wallafa. Wakil ya kuma ce sun kama wani malamin makaranta mai kimanin shekaru 25 da ake zargi da yi wa ɗalibarsa mai shekaru 7 fyaɗe a ƙaramar hukumar Alkaleri da ke jihar Bauchin. Ya ce a bayanan da 'yan sanda suka tattara sun nuna cewa wanda ake zargin mazaunin unguwar Ajiya ne a garin na Alkaleri, malami ne a wata makaranta mai zaman kanta a garin. Jami'anmu sun kuma kama wani mai sayar da askirin a garin Bauchi saboda zargin yin luwaɗi ga wani yaro mai shekaru 12 a bayan wani banki a Alkaleri. Binciken farko-farko ya nuna wanda ake zargin ya sayi ruwan leda ne daga hannun yaron, sannan ya yaudare shi zuwa cikin wani shago ya yi lalata da shi a ciki, in ji kakakin 'yan sandan. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce dai wai inda ranka ka sha kallo. Hakika wannan abu sai dai mu danganta shi ga Ubangiji Mahalicci. Ba don komi ba, wannan ya danganta da yadda ƙarshen duniya ya gangaro, wato rigingimu da tashin hankali, wato ɓarnace-ɓarnace, laifuffuka, al'amarin dai ba a cewa komi. Yanzu dai misali, idan muka ɗauki wannan boka, wannan dai ɗabi'a ce da aka sani bokaye sun ta'allaka a kai, kuma har yau har gobe mata da suka zama su ne manya-manyan kwastomomin bokaye har yanzu ba sa ɗaukan aya balle darasi akan wannan batu, domin sun yarda sun amince akan biyan buƙatarsu ko ma me zai faru ya faru. Idan ba za ku manta ba, an taɓa samu a jihar Kano yayin da wasu ɗalibai suke neman cin makin jarabawa a cikin wata jami'a ta jihar Kano da ba za mu ambaci sunanta ba, amma fa jami'a ce ta wato federal, wato ta gwamnatin tarayya, wadda ɗaliban nan suka je suka sami wani boka a wani ƙauye a jihar Kano. Bokan nan ya ce musu in fa suna so ci jarabawa sai sun kawo masa tsaleliyar budurwa kuma fara wacce ba bleaching ta yi ba, kafin nan zai musu aikin da za su ci wannan jarabawar, domin dai ya ce dole da maniyinta za a yi wani aiki da wasu sinadarai na magunguna kafin su ci jarabawar. Haka ya sa suka tuntsuma neman yarinyar da za su kawo. Ƙarshe suka je suka kawo wata fara, ashe farin na mai ne. Bayan ya zo an kawo ta ya kalla sai ce ai wannan haƙiƙa mai ta shafa, don haka ba za ta yi wannan aiki ba. Kazalika haka suka mai da ita, suka koma suka ci gaba da bincikawa, suka ƙara samo wata yarinya wadda ake kiranta da Maryam, suka zo kuma suka kai ta. Ya kwa duba ya ga cewa farinta na haƙiƙa ne ba na mai ba. Shikenan ita kuma aka mata alƙawarin za a bata wasu kuɗaɗe idan ta amince, kamar yadda ɗaliban suka alƙawarta mata. Hakan ya sa ta amince kai tsaye kuma ta bada kai bori ya hau, aka kai ta gurin wannan boka. Boka ya kalle ta ya ga za ta yi, sai ya ce dukkaninsu su tashi su fita. Fitarsu da wahala, boka ya rufe ƙofa, ya sa sakata ya yi tsindir haihuwarsa, ya kuma yi amfani da ita wannan ɗaliba wadda fara ce ba ta da bleaching. Bayan ya yi wannan amfani da ita ne, daga bisani bayan yarinya ta dawo, sai kuma rashin lafiya ya ringa hawanta ba dare ba rana. Shine fa yarinya ta ga tana neman mutuwa, shine ta faɗi abin da ya faru. Daga nan ne fa aka ta gwaje-gwaje har aka gano ma ta kamu da cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato cutar ƙanjamau, wanda abin dai bai daɗi ba. Haka rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta je ta taso ƙeyar wannan boka daga ƙauyen da yake. Aka kawo shi kuma aka masa bidiyo, aka hira da shi da kuma yaran baki ɗaya, kowa ya bayyana irin ta'asar da ya aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu bidiyon yana kan channel.